Janahahu la'alli ila man qad hawaitu adiru. Don Allah tsuntsaye, akwai wanda zai iya taimake ni ya bani aron fiffike? Ina so in je in ga Laila in dawo da shi.
Ya haukace.
Wai a bashi aron fiffike je ya ga Laila ya dawo da shi. Sai baban ya ce ba zai bashi ba. To da aka ce ba za a bashi ba, sai soyayya ya kawo. Sai ya dinga zuwa bayan gari, baya cin abinci. Sai dai ya dinga kiran sunan Laila sai ya ƙoshi. Zai tara ƙasa ya ta baiti. In yayi ya goge, ya bushe ya rame. Sai baban shi ya ce wa ɗan uwan shi, ya kamata mu je mu nemo yaron nan. Da suka zo sai suka gan shi a waje a Sahara yana yi wa Laila waƙa. Shi kaɗai fa, ba kowa. Sai suka zo za su kama shi, da ya gansu sai ya gudu. Sai baban ya ce, ka tsaya, ba batun Laila ba ne, babanta ya gaya min an baka. Sai ya rugo ya rugo baban shi. Sai ya ce, to yanzu yaushe za a yi aure, za a ɗaura aure? Sai baban ya ce, ka bani kunya, mamanka ba ta cin abinci saboda kai, kuma ni mutane suna min dariya, ɗana ya haukace saboda mace. Kuma na je ma na ga yarinyar ba wata kyakkyawa ba, yarinya gajera, baƙa, mai hakiya, mai harara garke, mai kaza, ya kushe ta. Sai ya shiru. Da baban ya gama magana sai ya kalli yan uwan sai ya ce, ka ji magulmata. Baban shi ba.
Inda baba ma ne da sai bugu.
Yan baƙin ciki. Ka ji magulmata yan baƙin ciki. Wai suna gaya min wai Laila gajera ce. Wai Laila, wai idanta wai akwai hakiya, wai tana da harara garke. Sai ce, baba, baka sani ba, manyan tsuntsaye ma idan su haka yake. Baka taba gani idan ɗawisu ba. To ƙarshe sai baban ya ɗauke shi ya ce, mu je Ka'aba, mu je a yi addu'a, saboda ka fara haukacewa. Aka ɗora shi a kan raƙumi. Suna tafiya da baban shi yana yi wa Laila waƙa. Wani baitin baban ya yi dariya, wani baitin baban ya yi kuka, wani baitin baban ya ji haushi, wani baitin ko baban ya bugo shi a sama ya faɗo ƙasa. Haka suka yi ta yi har aka je Ka'aba. Da aka je ana zuwa ana ɗawafi fa, kawai ashe wani ya zo da 'yar shi Laila ta ɓata. Kawai sai baban ya kira Laila, sai ga yarinya ƙarama. Kawai sai Majnun Laila sai ya fita daga, sai baban ya ce, ya ce aiki ya cika. Wani aiki ko za a yi? Ya ce ai tun da ka ji an kira sunan Laila baba, Allah ya karɓa aiki. Baban ya kira alhazai ce, da Allah ku zo ku taya ni addu'a, wannan yaron nawa ya samu taɓin hankali. Aka zo ana ta addu'a, shi kuma ya shiru. Ana ta addu'a sai yana yi wa Laila waƙa. Sai yana cewa wai Laila, ga mu a Makka, ga mu a Makka muna ta ibada, alhazai kuma suna ta ihu. Ibada a wurin shi shine san Laila, kamar yadda ibada a wurin shi Ibrahim san Annabi, shi kuma ibada san Laila. Saboda haka duk abin da alhazai suke wannan ihu suke, ga abin da ya kamata su yi ba su yi ba. To ana addu'a sai aka zo wani, sai baban ya ce, to kai kama zanin Ka'aba. Sai ya kama ya riƙe. Sai ce, to ɗana ka yi addu'a. Sai ce, baba me zan ce? Sai ce, ka ce Allahumma arihini min Laila wa hubbiha. Ka ce Allah ka hutar da ni daga san Laila da ƙaunarta. Da ya kama zanin Ka'aba kawai sai ya ga Laila a jikin. Sai ya ce, Allahumma zidni mahabbati Laila wa hubbiha. Allah ka ƙara min san Laila da kusanci da ita. Sai baban shi ya mare shi. Sai yake wani baiti yana cewa atubu ilayka ya rahmanu mimma amiltu faqad tazaharat az-zunub wa amma min hawa Laila wa amma min hawa Laila, menene, wa amma min hawa Laila wa tarki ziyarata fa inni la atubu.
Allah na tuba duk abin da na aikata a duniya. In na taɓa yin zunubi, Allah na tuba, amma Allah ba zan yi munafunci ba. Na tuba daga komai, amma ban tuba daga san Laila ba. Idan na koma gida ma, kamun in je wurin mahaifiya na, wurin ta zan fara zuwa. Zan je in gaishe ta. Irin waɗannan abubuwan sun faffaru, ƙarshe ba ya aure ba. Ba ya aure ba.
Ba yi aure ba.
Ba ya aure ba. Lokacin da ta yi aure, sai yana yin wani waƙa, yana cewa wai yau a duniya ba labarin da yake so ya ji kamar ya ji an ce an saki Laila saki uku.
Saki uku gaba ɗaya.
Saki uku.
Wani bai ma aure. Yake me?
Eh, wai shi ba labarin da yake so kamar ya ji an yi wa Laila saki uku.
Wato saboda kishi.
A to, ba dole ya kishi ba.
Bai son ji wani na tare.
Kuma shi ba soyayyen da suke yi ba dama a aure. Idan zai yi tafiya ba, kaman wai suna tafiya da mutane da yawa, sai suka zo wani hanya, hanyar ya rabu biyu haka, amma wannan hanyar zai kai garin su Laila inda ta yi aure, wannan hanyar kuma ba nisa. Sai aka ce to ga hanya ta rabu biyu. Sai ya ce musu, to yanzu don Allah ku taimake ni mu bi hanyar da garin su Laila yake, ina so ko gidansu in gani. Sai aka ce to wannan hanyar ai akwai nisa. Sai ya ce to yanzu idan kuna tafiya tare da mutum sai raƙumin shi ya ɓata, ba za ku taya shi neman raƙumin ba? Suka ce za mu taya shi. Ya ce to ku taimake ni neman Laila. Ƙarshe haka aka yi har dai shine shi yake cewa da aniya min Salma wa Laila, ka raba ni daga ambatan matan nan mai suna Salma da matan nan mai suna Laila, manzo Allah kawai. Allah ya sa mu zama haka. Allah ya sa a cikin soyayya mu zama ba ma ganin komai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.